Mutumin da ya kafa jam'iyyar NNPP da ke mulkin Kano a yanzu, Dr. Boniface Aniebonam, ya bayyana cewa ba shi da matsala ko kaɗan da tsohon gwamnan na Kano Kwankwaso, amma dai yana mai ayyana cewa gwamna Abba Kabir Yusuf shine jagoran jam'iyyar ta NNPP a nan Kano. Har wa yau yana mai kuma cewa ya shirya domin dai gudanar da taron addu'a na musamman domin dai neman Allah Subhanahu wata'ala ya ba wa gwamnan na Kano Abba Kabir Yusuf nasara a kotun koli. Boniface Aniebonam ya shaida wa mahalarta taron addu'ar cewa ba shi da matsala da ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, amma gwamna Abba Kabir Yusuf ne jagoran jam'iyyar a nan Kano. Ya ce bisa doka da kuma tsarin jam'iyya, gwamna Abba Kabir Yusuf ne jagoran NNPP a Kano, kuma muna ganawa da gwamna Abba, shi yasa ma muka shirya wannan taron addu'ar. Aniebonam, wanda shine shugaban ƙungiyar masu fitan kaya ta ƙasa, ya jagoranci ƙungiyar wajen gudanar da addu'ar ganin lokacin shari'ar zaɓen gwamnan Kano na daɗa ƙarasowa. Idan dai za a iya tunawa, kwamitin gudanarwa na NNPP na ƙasa da ke tsagin tsohon gwamnan Kano kuma ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar a zaɓen shekarar 2023, Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, ya dakatar da Boniface Aniebonam daga jam'iyyar. Amma da yake jawabi a taron addu'ar, Aniebonam ya ce babu baraka a jam'iyyar NNPP, babu wanda ya yi magana akan rikicin shugabancin a jam'iyyar. Sannan kuma ba ni da wata matsala tsakanina da Kwankwaso, a kalaman Boniface, yana mai cewa wasu abubuwa da ke faruwa a NNPP aikin 'yan baranda ne domin dai samun wani abu daga iyayen gidansu. Idan dai za a iya tunawa, kotun ɗaukaka ƙara ta tabbatar da hukuncin kotun shari'ar zaɓe da ta ƙwace kujerar Abba Kabir Yusuf ɗaya tilo da aka yi a nan Kano. Gwamna ɗaya tilo da jam'iyyar ke da shi a faɗin tarayyar ƙasar nan. Babban hafsan tsaron Najeriya, General Christopher Musa, ya ce rundunar tsaro za ta hukunta duk wanda ta samu da hannu a harin jirgin soji a ƙauyen Tudun Biri da ke jihar Kaduna. General Musa ya bayyana hakan ne a Juma'an nan, cewa da yake dai tuni aka fara gudanar da bincike kan musabbabin faruwar lamarin, da zarar binciken ya kammala za su hukunta wanda duk aka samu da laifi.
Ba mu ji daɗin abin da ya faru ba. A gaskiya dukkanmu muna baƙin ciki da abin da ya faru. Abin bai kamata ya faru haka ba, amma dai ya faru. Abin da muke gaya ma jama'a, mu san cewa ba abin da zai faru in Allah bai yarda ba. Kuskure ne, kuma ba wai an tashi cewa ana neman mutanen da za a kashe ba ne. Ana neman kan neman 'yan ta'adda ne wannan abun ya faru, kuma ya faru da dare wajen ƙarfe 10 na dare ba da sanin mutane ba. Kuma yadda muka ce, abin da muke so jama'a su gane, mu aikinmu domin mu kare mutane ne, mu kawo zaman lafiya. Aikinmu ba wai mu zo mu kashe 'yan ƙasa ba ne. Shi yasa muke cewa abin da ya faru kuskure ne, amma muna ɗaukan mataki a tabbatar cewa bai sake faruwa ba. Na gwamnatin tarayya, shi shugaban ƙasa ya ce a haɗa kwamiti da za su je su duba su bincike me ya faru, yadda zai kare na gaba, sannan kuma in akwai kuskure a san yadda za a gyara. Kuma za a ɗauki, gwamnati za ta ɗauki mataki ta taimaki mutanen da abun ya same su, wanda aka kashe, wanda aka ji musu ciwo. Gwamnati za ta ɗauki mataki da hukumar da ke wurin kuma duka za a tabbatar cewa an samu su abubuwa da zai taimaki jama'a a wurin. So ban son kowa ya zauna ya ji waɗansu da na ji mutane na maganganu da yawa cewa an yi wannan domin addini ne, domin 'yan ƙasa. A'a, dukanmu 'yan Najeriya ne. Ni musamman ni ɗan arewa ne. Ba zan taɓa yadda wani abu da zai samu ɗan uwanmu a arewa ba ko a ina a Najeriya. Kuma Allah ya halicce mu, Allah kuma ya kawo mu ya haɗa mu a wannan ƙasan tare. Bai kawo mu domin mu halaki juna ba ne. Ya haɗa mu tare domin mu san juna. So ya kamata mu san cewa in Allah bai yarda ba, wannan abun ba zai faru ba. Ya faru, kuskure ne, kuma za a ɗauki mataki.
Christopher Musa ya kuma bayyana cewa babu yadda za a zira ido wani ya yi irin wannan aika-aika ba tare da an hukunta shi ba. A cewarsa, a aikin soja ba ma kare masu laifi, saboda haka za mu yi komai a fili babu rufa-rufa. Ya ce mun sha hukunta dakarunmu da ke rundunar Operation Haɗin Kai, wasunsu kotun soji ta yanke musu hukuncin ɗauri a kurkuku. Wannan dai yana zuwa ne ainin a daidai lokacin da Najeriya da 'yan Najeriya ke ci gaba da nuna damuwa da kuma abin da suka kira baris ɗin da aka yi da mutanen da suka fada wannan ibtila'i, da har ya zuwa yanzu ake gwaggwama numfashi kan batun sahihancin cewa kuskure ne.
Ƙungiyar gwamnonin ta arewacin ƙasar nan su 19 ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Gombe ta ayyana cewa za ta yi duk abin da ya kamata wajen ganin cewa al'ummar garin na Tudun Biri an bi musu haƙƙinsu. Kazalika kuma gwamnonin sun yi kira ga gwamnatin tarayya da ta tabbata an gudanar da bincike sahihi yadda ya kamata domin dai ɗaukan matakin da ya dace tare da biyan waɗancan al'ummomi diyar rayukan da aka rasa. Ƙungiyar ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Gombe Muhammad Inuwa Yahaya na bayyana haka ne a juma'an nan a birnin tarayya Abuja yayin da haɗakar ƙungiyar suka gudanar da taro na musamman a kan lamarin. Suna masu cewa wannan katobara ba za ta wuce haka siddan ba, ya zama tilas a yi bincike tare kuma da hukunta waɗanda aka samu da laifi. Ya kuma yaba gwamnatin tarayya na matakin da ta ɗauka na gaggawa wajen garzayawa wancan gari tare da haƙurƙurtar da waɗanda suka rasa 'yan uwan nasu. Gwamna Yahaya ya ci gaba da cewa akwai dai buƙatar gwamnatin tarayya ta ƙara yin abin da ya kamata wajen ganin ta kawo ƙarshen masu garkuwa da mutane da suka addaba arewacin ƙasar nan baki ɗaya. A nasa jawabin, gwamna Uba Sani na jihar Kaduna ya bayyana cewa tilas ne, ba wai zaɓi ba ne, rundunar sojin ƙasar nan su dinga taka tsantsan akan rayukan jama'a. Yana mai cewa su a matsayinsu na shugabannin jama'a kuma gwamnoni ba za su zuba idanu ana yi wa al'ummominsu ɗauki ɗaiɗai ba. Har ma dai a ƙarshe suka ayyana baiwa al'ummar na garin na Tudun Biri tallafin naira miliyan 180 domin dai rarrasa su tare da duba abin da ya kamata wajen ɗaukar ɗawainiyarsu ta asibiti.